الله من الشaitan الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة ما سكلموا da sauraronmu a wannan lokaci mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da azumi, barkanmu da ibada, barkanmu da ganin wannan alkhairin. Alhamdulillah, Allah subhanahu ta'ala ya kawo mu yau rana ta biyu na watan Ramadanan wannan shekara ta 1441, wanda ta yi daidai da 25 ga watan huɗu na shekarar miladiya 2020. Idan ‘yan uwa ba su manta ba kuma suna biye da mu, jiya mun ɗauko bayani a inda Allah Maɗaukakin sarki ke nuna wato tsananin kafurcin mutanen ƙauye a ɓangaren kafurci da tsananin munafurcinsu in a ɓangaren munafurcin ne. To, muna za mu fara bayani aya ta gaba sai lokacin ya mana halin shi. Yanzu za mu tashi da izinin Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta 98. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر، عليهم دائرة السوء، والله سميع عليم. ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ألا إنها قربة لهم، سيدخلهم الله في رحمته، إن الله غفور رحيم.
Na'am. A jiya Allah Maɗaukakin sarki ya ce, zan ɗan koma aya ta baya kaɗan, Allah ce al'arabu, Allah ce kun ga mutanen ƙauye? To a wajen kafurci to a shaddu kufran, su suka fi kowanne tsananin kafurci. Wani faƙan a wajen munafurci kuma sun fi kowanne tsananin munafurci. Saboda me? Saboda kafirin cikin gari, munafikin cikin gari yakan ɗan ji ayoyi ana karanta su, yakan ji wa'azi, yakan zauna da manzo Allah, sukan zauna da malamai, sukan ji wa'azi a TV, sukan ji a rediyo. Amma na ƙauye saboda sun nesanci gari, to babu wani abun ilimi da yake zuwa musu. Wa ajdaru Allah ya'lamu hududa ma anzala ala rasuli, saboda kwata-kwata sun yanke daga barin jin abin da Allah ya saukar wa annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na hukunce-hukunce da dokoki da halal da haram da duk waɗansu abubuwa da ke tausasa zukata da duk waɗansu abubuwa da suke jawo hankula da zukata zuwa ga imani ga Allah. Nisansu ya yi yawa, suna can cikin ƙungurumin daji. To saboda haka nasu kafurcin ya fi tsanani sama da kafuran da suke cikin gari suke jin waɗannan wa'azuzzuka. Nasu munafurci in munafurci za su yi, to sun fi na waɗanda suke cikin gari, saboda na cikin gari sukan ɗan ji ɗan wa'azi wa'azi dai akan ɗan zauna, duk da ce a munafikin ake, to amma nashi ya fi na ƙauye sauƙi. Wallahu, shi Allah Maɗaukakin sarki, alimun, masani ne ga halin kowa da yanda kowa yake Da irin aikin kowa da zagon ƙasan kowa yanda yake. Kuma hakimun, Allah mai hukunci ne akan kowa bisa ayyukan da yake yi. Allah ya ce wa minal a'rabi, daga cikin ƙauyawan nan, mazauna ƙauyukan nan da kuke gani, akwai man yattakhidhu ma yunfiqu maghraman. Akwai wanda yake ganin abubuwan da yake bayarwa na nafaka ko infaki ko abubuwan da yake bayarwa don ciyarwa ga addinin musulunci, akwai wanda suke Musa kallon fa wannan maghraman, asara ne kawai. Suna bayarwa ne dai ba da son zuciyansu ba, suna bayarwa ne dai ba da son ransu ba, ba su taɓa yadda wai don sun bayar a taimaka musulunci za su samu wani lada ba. Sam, su suna ganin maghraman, asara ne kawai, suna bayarwa ne bisa tilas, suna bayarwa ne bisa dole, saboda suna ganin dama ba su yi imani da musuluncin ba, ba su yadda da shi ba, ba su yadda da annabi ba, ba su yadda da alkur'ani ba, ba su yadda da Allah ba. Sannan kuma a zo a ce su ka taimako su bayar don a taimaka wannan addinin, suna bayarwa ne kawai amma zuciyarsu bai yadda ba, dama bai yadda da addinin musulunci ba. To saboda haka suke ganin su fa abin da suke bayarwa a asara, a banza yake tafiya, babu riba. Wa yatarabbasu bikum dawa'ira, kuma mutanen ƙauyen nan cikin munafukan nan waɗanda suna zama kullum suna burin, suna kasa kunne su saurari addawa'ir, wani bala'i ne ya saukan wa musulmi, wani bala'i ne ya shafi musulmi, wani bala'i ne ya saukan ma addinin musulunci, ina aka samu tawaya, ina aka samu matsala akan addinin musulunci. Kullum suna bayarwa ɗin dai a munafurci ɗin da sunan suna taimaka musulunci, duk da cewa suna masa kallon asara ne, kuma kunnensu kullum yana nan yana sauraron me zai saukan ma musulmi na bala'i da musiba. Allah ya ce alaihim da'iratu sau'i. Allah ya ce e mummunar masifa kam sai dai ta faɗa kansu ba dai musulmi ba, in ji Allah. Ya ce ai bala'i, mummunan bala'i kan ai su yake daku na aikin munafurci, ai su ne maza su ga bala'i da musiba mummuna makuwa, ba dai musulmi ba. Musulmi da suka miƙa wuya ga Allah addinin gaskiya, su da suke munafurci ai su ne suke daku, su ne za su ga mummunan bala'i da musiba da zai saukan musu. Wallahu, Allah Maɗaukakin sarki, sami'un, yana ji lokacin da suke furta irin waɗannan kalaman idan suka zauna isu isu. Wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Wa idza laqukum qalu amanna wa idza khala ba'duhum ila ba'din qalu atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaykum liyuhajjukum bihi inda rabbikum afala ta'qilun awala ya'lamuna anna Allaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Allah ce suna zaton bana ji ne abin da suke sirrantawa da abin da suke faɗa, suna zaton ba ma ji ne, in ji Allah. To shi yasa a nan lokacin da suke mitin, Allah ya sa wannan yaƙin da suka fita muka ba da kuɗi aka karɓi taimakonmu, Allah ya sa yaƙin da suka fita ɗin nan a musu rugu-rugu, a musu fata-fata, Allah sa a yi defeating ɗinsu, Allah sa a ci nasara a kansu, Allah sa a kashe wane, Allah sa a gama da Muhammadu, Allah sa musuluncin na ma ƙarshen shi ma kenan a wannan yaƙin da suke fita. Shine irin maganganun da suke faɗa kenan. Kullum mummunan fata suke wa musulmi da musulunci. Allah ce su ne mummunan fata za ta faɗa a kansu. Allah ce wallahu, ni Allah, sami'un, ina jin lokacin da suke furta irin waɗannan munanan maganganu, alimun, kuma Allah ya ce ina sane, ina sane lokacin da suke faɗa. Allah ce wa minal a'rabi, daga cikin mutanen ƙauyen nan akwai man yu'minu billahi, wato ba a haɗu aka zamanto ɗaya ba, ba a haɗu yadda aka zamanto ɗaya ba. Allahu akbar, adalci kenan. Wato kar ka haɗa mutanen ƙauye gaba ɗaya Ka musu me? Kashin gwaza ko ake faɗa ko? Ka musu kashin gwaza. Ka ce duk ɗaya suke, a'a. Allah ya ce a wajen kafurci da munafurci na ƙauye sun fi na gari, sun fi kowanne, saboda kuma rashin sanin dokokin Allah da nisantan wato wuraren ilimi. Sannan ga yanda suke, wanda kullum fatan mummunan fata suke wa musulmi da addinin musulunci. Duk da haka suna taimaka, ‘yan zo ba da taimako, an nemi taimako suna ba da nasu, amma akan don kar a gano su ne cewa su munafukai ne ba su taimakawa, kuma suna ganin asara ne. To sai Allah Maɗaukakin sarki a nan sai ya daɗa ya so ya maimaita mana ayan da ya maimaita a can baya cikin suratul baqarati dhimnan, da Allah ya yi bayanin Yahudawa sai ce laisu sawa'an minhum ummatun qa'imatun yatluna ayatin lahi ana al-laili wa hum yasjudun. To nan ma da Allah ya ce Yahudawa ba daidai suke ba, cikinsu akwai mutanen kirki, akwai masu imani wanda suke karanta Alkur'ani nan dare da rana, kuma suna salloli, suna tsayuwan dare. Nan ma da aka nuna mutanen ƙaure su suka fi kafurci da menene da munafurci, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa minal a'rabi, ba daidai suke ba, akwai daga cikin mutanen ƙauyen da man yu'minu billah, wanda suna imani da Allah ɗin na gaske, wal yawmil akhir, suna imani da ranar tashin kiyama, imani na gaske, babu munafurci a cikin zukatansu, kuma gashi a ƙauyen suke. Wa yattakhidhu ma yunfiqu qurbatin, kuma suna ɗaukan duk abin da suke ɗauka su bayar na tallafawa musulunci, na taimakon addini, su kan a wajensu suna ɗaukan shi ƙurbatin, wato abun neman kusanci ne zuwa ga Allah, abun da zai kusanta su ne zuwa ga aljanna, abin da zai kai su aljanna ne. Su a ganinsu ba sa asaran kwabon da suke ɗauka su bawa musulunci, su bawa addini don tallafa masa. Saɓanin munafukai, su suna ganin wa yattakhidhu ma yunfiqu maghraman, su suna ganin kwabon da suke bayarwa a banza ne, a shirme yake tafiya, a asara ma suke yi. Waɗannan kuma da suka yi imani na gaske da Allah da manzansa da ranar tashin kiyama, kullum suna ganin kwabon da suke bawa addinin musulunci da taimaka masa, wato neman kusanci ne zuwa ga Allah da rahaman Allah da aljannan Allah, kuma kwabon su baya tafiya a banza. Sannan wa salawatun rasul, sannan kuma suna ganin abin da zai kusata su ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ce ala, ku saurara, waɗannan da suka yi imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ranar tashin kiyama, kuma suke sa rai arraja da husnul dhanni da al-yaqin, da yaƙinin cewa duk kwabon da suke bayarwa addinin musulunci ba sa asaransa, Allah ya karɓa musu, kuma suna bayarwa domin su samu me? Su samu addu'a daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin idan ka zo ka ba musulunci a taimako, mai karɓa zai ce Allah saka da alheri, Allah ya albarka, Allah ƙara arziki, wani Allah saka, ko sadaka ko zakka aka kawo, kamar yadda Allah ya ce manzonsa sallallahu alaihi wasallam khuz min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ya Muhammadu, ka riƙa karɓa zakka, sadaka ta wajibi ita ce zakka, daga dukiyoyinsu su musulmi, tutahhiruhum, domin ka tsarkake su daga zunubai, wa tuzakkihim, domin dukiyarsu ta ƙara haɓaka, su su tsarkaka daga zunubai, ita kuma zakkar ta ƙara haɓaka dukiyansu. Wa salli alaihim, duk wanda ya ka zakkan shi ya baka, ka masa addu'a, ka ce Allah saka da alkhairi, Allah ɗayyaba, Allah ya ƙara, Allah ƙara arziki. Inna salataka, wannan addu'an da kake musu, sakanun, suna ƙara samun natsuwa, suna samun jin daɗi, suna samun kwanciyar hankali, suna samun natsuwa a cikin zukatansu. Inna salataka sakanun lahum. To shi yasa a nan in suka ba da kwabonsu don taimakawa manzon Allah, don taimakawa addinin musulunci, Suna bayarwa da niyan qurbatin inda Allah, don su samu kusanci a wajen Allah. Suna bayarwa kuma da niyan da kwaɗayin salawatun rasul, wato annabi ya musu addu'a, domin addu'ar bakin manzon Allah ga mutum karɓaɓɓiya ce. Yanzu ka duba addu'ar iyaye da ‘ya'yansu, karɓaɓɓiya ce. Idan uba yana yi wa ɗansa addu'a na alkhairi, Allah yana karɓa. Idan uwa tana yi wa ɗanta addu'an alkhairi, Allah yana karɓa. To ina ga addu'an annabi ya kalle ka, annabi ya kalle ka ci Allah maka albarka, Allah karɓa maka. Sahabai da yawa manzo Allah ya musu addu'o'i na musamman kuma sun yi albarka. Ya yi ma wani sahabi Allah ya yawaita arzikinsa, ya yi ma wani sahabi Allah ya yawaita dukiyansa, ya yi ma wani sahabi Allah ya yawaita ‘ya'yansa, ya yi ma wani sahabi Allah ya bashi ilimi, faqihu fid din, Allah ka fahimtar da shi addini. Allah ya ma sahabi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya sanar da shi fassarar Alqur'ani, Allahumma allimhu ta'wila faqihu fid din. Kuma sun yi ilimin nan, sun yi dukiyar nan, sun yi ‘ya'yan nan masu ɗimbin yawa. To shi yasa suke bayar da zakkan nan a taimakon nan ga musulunci, domin kwaɗayin su samu special prayers, addu'a ta musamman daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah Maɗaukakin sarki ce to ala ku saurara, ala ku saurara, tunda sun ba da dukiyansu da taimakonsu ga addini don ni, don ni, don neman yarda ta, to Allah ya ce ala ku saurari da kyau, innaha qurbatul lahum. Allah ya ce na karɓa musu kuma na kusantar da su zuwa gare ni, na karɓa musu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce alaman karɓa musu da na yi hujja, in ji Allah, sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, zan sanya su a cikin rahamata. Dama abin da suke fata ɗin kenan, dama niyyansu kenan da yasa suke bayar, dama burinsu kenan da yasa suka ba da. Allah ya ce na karɓa musu kuma sun samu kusanci a gare ni, sannan zan shigar da su aljanna, ita ce rahamar Allah. Lallai inna Allah, lallai shi Allah ghafurun, ga duk wanda da yake irin hali na munafukai, da zagon ƙasa irin na munafukai, da kafurci irin na kafurai, da wanda suke ba da kuɗinsu suna ganin asara suka yi wa addinin musulunci, wanda suke fatan mummunan waƙiya ta afku ga musulmi, Allah ce duk waɗannan masu wannan ta'asar da ayyukan, idan har suka dawo suka tuba, suka bari, suka nemi yafiyata, to ina tabbatar musu ni Allah ghafurun, ni mai gafara ne, zan gafarta musu. Kuma rahimun, ni mai jin kai ne, mai rangwame ne, zan nuna jin kaina a gare su, in rangwamta musu, in sanya su a rahamata. Babu komai a wajen Allah, wannan ba abin da zai gagare ni ba ne. Wa kana zalika ala Allah yasira. Na'am.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wasabiquna, kun ga waɗanda marigaya, waɗanda suka rigaya wajen amsan musuluncin nan, waɗanda suka rigaya wajen imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda suka rigaya wajen imani da Allah da yadda da Allah da kaɗaita Allah, minal muhajirina, daga mutanen Madinan da suka yi hijira, suka ƙaura, suka bar Madinan, Suka koma, suka bar Makka suka koma Madina, wato mutanen Makka, mutanen Makka wanda suka baro Makkan suka ƙaura suka yi hijira zuwa Madina. Wal ansari, da mutanen Madina da suka rigaya su ma daga baya suka riga mutane a Madina karɓan musulunci. Wallazina taba'uhum, wato mutanen Madina da mutanen Makka da waɗanda suka biye musu, suka bi tafarkin sahabai, suka bi koyarwan sahabai, suke abubuwansu a bisa fahimtar magabata, su ne sahabai, suka bi sunnansu bi ihsanin da kyautatawa. To radiyallahu anhum, lalle Allah Maɗaukakin sarki ya yadda da su, waradu anhu, su ma sun yadda da Allah. Wa a'adda lahum jannatin, Allah Maɗaukakin sarki ya tanada musu aljanna, su ne gonaki, gonaki daban-daban da shuke-shuke daban-daban da 'ya'yan itace daban-daban a cikin aljanna. To na tanada musu aljanna ma'abuciyar gonaki wanda tajiri tahtahal anharu, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta ita aljanna ɗin. Khalidina fiha abadan, za su dawwama a cikin aljanna ɗin ne har abadan abadan. Zalikal fawzul azim, wannan shine rabo mai girma, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato a nan ya ‘yan uwana musulmi, mutanen Makka da suka fara amsan musuluncin nan suka yi hijira suka batta, da mutanen Madinan da suka karɓi baƙoncin ‘yan hijira mutanen Makka, suka yi accommodating nasu, suka ba su masauki. Dama dukkan sahabai dama daga waɗannan ne, ko mutanen Makka ko mutanen Madina da sauransu, da sauran ɗaiɗaiku da suke waje. Allah ce waɗannan mutanen confirm, Allah ce ina tabbatar muku na yarda da su kawai. Confirmation ne, Allah na ba mu tabbas ne kawai. Allah ce waɗannan mutanen na yarda da su, na amince da su, na gamsu da su, in ji Allah. Mutanen Makka kenan, mazansu da matansu, sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manyansu da ƙananansu, Allah ce na yadda da su, wanda suka rigaya wajen karɓar musuluncin nan. Haka nan Allah ya ce mutanen Madina su ma da suka karɓi baƙoncin mutanen Makka, suka yi imani da Allah da manzon Allah, suka karɓi Ƙur'anin nan, suka yadda da shi, manyansu da ƙananansu, mazansu da matansu, Allah ce waɗannan na yadda da su, na amince da su, na gamsu da al'amarinsu, in ji Allah. Me yasa na yadda da su? Allah Maɗaukakin sarki ya ce domin sun yadda da ni. Malamai a nan suna cewa abun mamaki, idan Allah yana so ya yadda da kai, idan Allah yana so ka yadda da shi, ka yi imani da shi, ka bi shi, to yardan Allah ne zai fara tabbata a gare ka. Allah ne zai fara yarda da kai. Idan ya yarda da kai, sai kuma ya shirya zuciyarka, kai ma ka ji ka yarda da Allah ɗin. Wato malamai suka ce abun idan mutum ya lura, wato rahamar Allah a nan tana da girma. Ba wai shi sai da Allah ya nuna kai ka fara yarda da shi, a imanin da kake wa yake baka shi, wa yake guiding naka, wa yake sanya maka son musuluncin? Tun farko Allah ne yake shiryar da kai. Sannan idan ya shiryar da kai ɗin, sai ya zo ya yarda da kai, daga nan kuma sai ka yarda da Allah ɗin. Wato yardan Allah ne take rigaya ga yardanka. To Allah a nan without exception, ba tare da an toge ba, ba tare da an rage ba, Allah ya nuna mana sahaban manzon Allah gaba ɗayansu, manyansu da ƙananansu, matansu da mazansu, matasansu da tsofaffinsu, Allah ya tabbatar mana, ya yi confirming cewa Radiyallahu anhum. Allah ce na yarda da su kawai. Na gamsu da su. Na aminta da su, in ji Allah, na yarda da su. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Me yasa ka faɗi almuhajirina wal ansar? Alhalin asaban manzon Allah ai akwai waɗansu wanda ba muhajiri, saboda su suka fi yawa, duk sauran suna ciki kawai. Allah Maɗaukakin sarki a nan sai ya ce radiyallahu anhum. Mu kuma fa da ba sahabai ba, mu kuma ba da ba muhajiruna al'awwaluna sabiquna ba, waɗanda kuma ba al'ansar ba, mu kuma meye matsayinmu? Gashi mun yi imani da Allah ɗin, mun yarda da shi mu ma, amma ba ma cikin almuhajirina al'awwaluna sabiquna, ba ma cikin al'ansar. Mu kuma meye matsayinmu? Ga mun yi imani. Sai Allah ce ya ce waɗanda ba ansar ba, waɗanda ba almuhajirun ba, su kuma ga sharaɗi kafin in yarda da su, sai dai ittaba'uhum bi ihsanin, sai sun koyi da sahaban nan, sai sun bi sahaban manzon Allah, sai sun bi as-sabiquna al-awwaluna aqidatan wa imanan wa amalan, sai sun bi sahaban manzon Allah al-ansaru da al-muhajirun. Duk abin da za ka yi sai ka yi koyi da magabata. Magabatan nan namu na addini su ne muhajiruna da ansar, su ne ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na farko, su ne almajiran manzon Allah. Da Jibrilu ya zo da wahayin Alkur'ani kai tsaye ya miƙa wa manzon Allah. Manzon Allah daga bakin shi mai albarka ya tara sahaban shi nan, ya yi ta koya musu, ya yi ta koya musu, ya yi ta tarbiyyantar da su har na tsawon shekara 23. Don girman Allah, a ce yau ga wani malami graduate ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga wata malama a ce maka almajirar manzon Allah ne sallallahu, ta yi graduating a hannun manzon Allah. Ga waɗansu ɗaliban ilimi graduate ne daga hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don girman Allah, ya kake expecting waɗannan ɗaliban za su zamanto a duniya? Wa ya kai su ilimi? Kana ganin wa ya isa ya zo ya yi defeating ɗinsu ya fi su wanda zai zo daga baya? Kana ganin wanda suka karɓi imani kai tsaye daga manzon Allah, wa zai fi su imani? Wanda suka karɓi tarbiyya kai tsaye daga manzon Allah, suka rayu da shi, suka yi bacci da manzon Allah, suka ci abinci da shi, suka yi alwala da shi, suka yi sallah da shi, suka yi tafiya da shi, suka yi kasuwanci da shi, suka kwana da shi a daji, suka kwana da shi a filin yaƙi, suka kwana da shi a gida, suka yi yaƙi tare da shi, suke musafaha da shi. Subhanallah, kana ji wa zai fi waɗannan tarbiyya da qualities da kyawawan ɗabi'u? Kana ganin suwa za su fi su natsuwa wanda suka zauna da mafi natsatse a duniya? Wa zai fi su kunya wanda suka zauna da mafi jin kunya a duniya, wanda har ya fi mace ma budurwa a cikin haudaci, cikin ɗakin amarcinta? Babu wanda zai fi su. To Allah ya ce ya yadda da waɗannan. Mu kuma sai Allah ya sa, duk da mun yi imani mun yi komai, sai Allah ya sa sharaɗi, wallazina taba'uhum bi ihsanin, sai mun bi digadigan sahaban nan, sai mun yi koyi da su, sai mun ɗauko daga gare su, kuma muna masu kyautatawa, ba masu bidi'a ba, muna masu kyautata koyi, muna masu kyautata tauhidi, ba shirka ba, muna masu kyautata imani. To a nan ne mu ma za mu shiga fa cikin radiyallahu anhum, nan ne za mu shiga mu ma. Ashe ka mai da zagin sahabi shine sana'anka, kushe sahabi shine sana'anka, cin mutuncin sahabi shine sana'anka, wanda aka ce ka yi koyi da shi shine abun zagi. Tabbas ina tabbatar maka baka cikin wanda Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu anhu, domin sharaɗin Allah ya yadda da kai, kai na baya wanda ba sahabi ba, baka cikin ansar, baka cikin muhajirun, sharaɗin da Allah ya sa sai ka so su, ka kaunace su, ka yi koyi da su. Tunda kuma zagin su kake yi, Ba taɓaɓɓe mai asara irinka. Sai dai idan ka tuba ka dawo, shine zan tanada musu aljanna da gonaki da suke gudana, ruwa ke gudana a ƙarƙashinsu. Bi ma'ana ba sai an sha wuya an shayar da gonakin ba. Kun san gonakin duniya, in kai manomin timatir ne da albasa da mangoro da lemu, kana da gonansu da gwaiba da menene, kullum sai ka je ka tona bohol kana shayar da su. In baka shayar da su ba su mutu, su yankwane, su lalace. To gonakin aljanna wato haka automatically, haka kawai Allah ya tsara, ruwa yana gudana ta ƙarƙashinsu, jijiyoyin bishiyoyin kullum suna taɓa ruwa kawai. Ruwan mafa irin na aljanna, ba gansa kuka a ciki, ba gansa kuka, ba irin waɗansu tsutsa, babu komai a ciki, ba malam, ba datti, ba taɓo. To irin shi ne ake shayar da bishiyoyin aljanna. Allahu akbar. Me yasa kake ganin idan bishiya ta tsira kusa da kwata ko bola, da yake jijiyoyinta suna tsotsa daga ruwan kwatan nan ko bolan nan, kaga bishiyar ta lalace, ‘ya'yan itacen ma ba su da kyan gani, sai tsabtataccen ruwa. To wannan ruwa ne fa irin na aljanna, kuma gonakin irin na aljanna, bishiyoyin irin na aljanna, ‘ya'yan itace irin na aljanna, gonakin wanda shuka ce ta Allah, shiri ne na Allah, ba shukan mutum ba. Kuma a cikin aljanna, ba a doron ƙasa ma, nan duniya. To Allah ce waɗannan gonakin wanda ƙoramai ke gudana a ƙarƙashinsu, idan masu aljannan suka shiga, khalidina fiha abadan, za su dawwama a ciki har abadan abada. Tunda za ka dawwama a cikin gonakin, to wannan ya nuna gonakin ma dawwamammu ne, su ma ba za su ƙare ba. Tunda gonakin dawwamammu ne, to ‘ya'yan itacen ma su ma dawwamammu ne, komai nata dawwamamme ne. Abinda nake so ku musulmi yanzu ku yi la'akari da shi, duk dabaranka da imaninka da addininka da sonka da aljanna da sonka da manzon Allah, wallahi sai ka bi sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya sharɗanta maka kafin ka shiga aljanna. Domin sahaban manzon Allah sai sun zamanto malamanka, abun koyinka. Duk ayan da zaka fassara sai an auna ta da fassarar magabata. Duk wata ibada da zaka yi sai an auna ta ya magabata suka yi ta kafin ka samu rahamar Allah. Ku yi hattara, ku yi la'akari da wannan aya mai albarka, ku koyi darasi a cikinta. Allah ce zalika, lalle wannan samun gonaki na aljanna da shiga aljannan da ƙoramai suke gudana a ƙarƙashinta da kuma dawwama a cikinta idan aka shiga ba fita, Allah ya ce alfawzul azim, wannan shine babban rabo, babban rabo da rabauta, shine ka samu ka rabauta da aljanna na Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma aljanna Allah ba sa mutuwa, ba mai fidda kai, shine aka ce har abada in ka shiga taka ce. Allah Ubangiji mana muwafaka. Na'am.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa min man haulakum, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaga waɗanda suke ƙauyuka gefe-gefen ku, wa min man haulakum minal Madinati, kaga waɗannan wanda suke ƙauyuka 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 da suke zagaye da Madina, mutanen ƙauye na ƙauyuka ƙauyukan da suke zagaye da Madina, to akwai munafiqun, akwai munafukai a cikinsu ya Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, akwai masu munafurci a cikinsu. Wa min ahalil Madinati, haka nan ma 'yan cikin Madinan ma, wanda kake rayuwa da su cikin Madinan ma, su ma akwai munafukai. Kai, Na cikin Madina ma maradu alan nifaq, ƙwararru ne a wajen munafurci. Wato ba sa taɓa yadda don ƙwarewa a gane su ma, ba sa taɓa yadda don ƙwarewa a ɗago su. To Allah ce ni zan tona maka asirinsu. Ƙwararru ne akan munafurci, dabara ne da su, wayo ne da su, ba sa taɓa yadda su yi exposing kansu, su fallasa kansu, ba sa taɓa yadda su yi wani abun da za su bari har a gano su munafukai ne, saboda ƙwarewa da dabara da wayo da hila. A dabaran munafurci sun fi na ƙauye. Shi na ƙauye kan zai fito maka ƙarara ne kawai, ƙarara. In ma wautan ne na ƙauye in ya fito ma ƙarara. Ka duba na ƙauye in sun zo wajen manzo Allah su ce ya Muhammad fito muna jiranka. Ka duba, innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun. Mafi yawancin su ba su hankaltan cewan hakan bai dace ba. Wai ba su da hankali ba ne irin na mahaukata ake nufi, a'a. A wannan wajen ba su hankaltan kwala maka kira da suke yi a ta bayan gida, maimako su zo ta gida, ta kofan gida su yi sallama, sai su zagaya ta bayan gida ta katanga, sai ya Muhammad fito muna jiranka. Allah ce ba su da fahimtan cewan hakan bai dace ba, ba wai ba su da hankali ba ne gaba ɗaya. Mu duba in suka zo wajen annabi su ce ya Muhammad atina mimma ataka Allah, ka ba mu daga cikin dukiyan Allah da ya baka, ba mu namu kawai. Mutumin ƙauye ƙarara zai zo maka. Akwai ran da manzo Allah sallallahu yake ba da sadaka yake raba, wani na ƙauye ya zo ya ja abin nan mayafin da yake wuyan manzon Allah. Manzon Allah yana kallon haka, ya ja wannan abun wuyan nashi, sai da ya juya manzon Allah ya fesin ɗin shi, sai da wannan abin da ake sawa a wuya haka ya yi wa manzon Allah shata a nan. Ci ba ni kawai, ba ni daga dukiyar Allah. Annabi ya yi dariya ya kalle shi ya yi murmushi, ya ce zan baka haƙƙinka, ni ma ciwon da kamun zan rama. Sai manzo Allah ya yi dariya kawai ya bashi. Mu duba mutanen ƙauye, mutum ya sallama ya shigo ya tarar da manzon Allah a zaune a masallaci da sabansa suna hira suna tattauna, da fitsari ya kama shi kawai ya koma gefen masallaci can kawai ya fitsarin shi, ya fara fitsarin shi a nan kawai. Sahabbai suka haushi da faɗa, manzo Allah ce ku ƙyale shi ya gama. Saboda masallacin manzo Allah wannan lokacin ba kafet ba ne, ba siminti ba ne, yashi ne irin farin yashin nan ne mai kyau irin na rafi wanda baya sa ƙura a kaya. To kawai ya ɗauka wani irin shago ne ko irin rumfa na kasuwa ɗin nan ake zuwa a wuni kawai ake huta, kai yana fitsari. Da sahabai suka tasa masa, manzo Allah ce ku bari. Ya gama aka yi umarni aka zuba ruwa, manzo Allah ya umarni aka zuba ruwa. Sai manzo Allah ya kira shi ya zaunar da shi a gaban shi, ya ce kaga irin waɗannan wuraren? To masallatai ne, ɗakuna ne na Allah. Irin wannan abin da kai na fitsari ɗin nan bai dace da masallatai ba. Ai irin nan ba a yin fitsari a cikinsu, ba a ƙazanta, ba a zubar da yau, ba a bayan gida. Ya ce to haka ne, ya ce haka ne. Sai manzo Allah ya masa kyakkyawan mu'amala, tattausar mu'amala. Annabi ya kuma ya masa addu'a. Da mutumin ƙauyen nan ya tashi ya ce ya Allah ka gafarta mini ni da Muhammadu kawai, banda waɗancan. Duba shi mutumin ƙauye zai faɗi abu kawai openly, haka neco ɗin shi yake, domin yana ƙauye shi ya rayu akan neco, abin da ya gani haka zai faɗa kawai. Shi yasa ake ganin kamar Fulani suna da wauta, sorry kar a ce na abin nan. Shi yasa ba Fulani in zai faɗa maka abu zai faɗa maka ƙarara ne kawai, ƙarara ne kawai. Ya ga jirgin sama a ƙasa ce wannan za mu shiga ya tashi da mu kamar wancan, yanzu wancan za mu shiga, a ce a'a. Shi zai faɗi abu a neco inda ya saba ganin shi ne, inda ya saba ganin shi ne. To sai manzo Allah ce a a a a ya rahamar Allah mai yalwa mai faɗi, ka ce kawai Allah ya taƙaita ta a kaina ni da kai kawai, ka yi haƙuri a buɗa mana ta shafi kowa. Ya ce to Allah gafarta ma kowa. To shi mutumin kawai haka yake. To amma Allah ya ce kaga munafukan cikin gari cikin Madina su maradu alan nifaq, sun ƙware Akan munafurci suna da dabara, suna da wayo, ba sa yadda su furta kalman da za a gane su. La ta'lamuhum, kai baka san su ba ya Muhammad, suna tare da kai always, suna interacting da kai, suna cuɗanyuwa da kai, komai kuna yin tare da su. Munafiki zai nuna maka a ibada ma ya fi ka, a karatun Ƙur'ani ya fi ka, kafin ku zo masallaci ya share masallaci, kafin ku zo ya zuba ruwan alwala a gungumi, ya tsaya yana wata irin sallah a kame, ya nuna maka ya fi kowa taimaka addinin musulunci. Amma Allah ya ce wa ma hum bi muminin, ƙarya suke, ba sa imani da shi. Allah ce kai baka san su baya Muhammad, but nahanu na alamuhum, ni Allah na san su, because ni na halicce su, na halicci zukatansu, na san abin da suke yake ɓoye a zukatansu ɗin. Allah ce sanu'adhibuhum marrataini, waɗannan munafukan za mu musu azaba. Allah ce za mu musu azaba sau biyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Na farko, azaba ta farko da za mu musu, in ji Allah, za mu riƙa ba ku nasara akan abokanan gabanku da kuke zuwa yaƙi da su. Ba su in kun zo yaƙi sai su noƙe, su kawo excuse, su kawo uzuri, su ƙi zuwa yaƙin, su noƙe su ƙi zuwa. Kuma idan kuka musu uzurin suka zauna a gida, idan kuka fita yaƙin, kullum kunnensu a kanku yake, su ji mummunan labari ya faɗa muku. Kullum labarinsu, fatansu su riƙa jin labari an gama da musulmi, an kashe suwa ne, an kashe Muhammadu, an kashe kaza kaza kaza. To Allah ya ce azaban da za mu musu na farko, duk inda suka noke suka ki zuwa yaƙin, ku in kuka je zan ba ku nasara akan abokan gaban. Wannan ya ƙara ƙona musu zuciya, ya ƙara sa temperature su ya ɗaga, hawan jininsu ya ɗaga, su kasa samun bacci. Saboda me? Saboda kada maƙiyi ya samu yadda yake so. Shi yasa daga cikin addu'o'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake yi, yana cewa Allahumma, ya Allah, inni a'udhu bika min jahadil bala wa daraki shiqa wa su'il qada wa shamatatil a'da. Sannan kuma su ne waɗannan. Ya Allah, ka kare ni min jahadil bala, daga bala'i mai wahalar da ni wanda ya fi ƙarfina, wanda ban da dabara, ban da iko a kansa, irin corona kenan. Ba ka ganin shi, ba ka sanin ka kamu, za ka iya kamuwa da shi ya yi ka yi kwana 14 yana jikinka sai yaɗa shi kake kawai ba mala, baka sani ba. Sannan bai da magani. Sannan in kana da shi ka maka ma iyalanka da 'ya'yanka da iyayenka da duk abokananka da masoyanka, baka sani ba. Ya shaƙe numfashinka, ya sa ku ku zauna a gida ba sana'a, ba wuraren kasuwanci, ga yunwa a cikin gida. In ka fito corona ba za ka iya karewa kanka ba, ba za ka iya taimakawa kanka ba. Allahumma inni a'udhu bika min jahadil bala. Allah, ina roƙonka ka kare daga irin wahalarwa da tirsasawa da fin ƙarfi da rinjaye irin na bala'i da musiba da jarabawa. Wa min daraki shiqa, wato da wani irin saɓo da ɗabi'a da za ta halaka ni, wato ka kama hanyar halaka ga ta nan kawai halaka ce, amma wa'azi, amma nasiha, amma faɗa, iyaye su zauna a kira ka gida a yi mitin a kanka, malamai amma nasiha, abokai su ma nasiha, a ja aya, a ja kaza, amma kawai halakan nan ita ce kawai kake so. Duk mai maka nasiha abokin gabanka ne, ka daina hulɗa da shi, ka daina ziyartar shi, ka daina haɗa alaƙa da shi. Ga halakan kuma ka ta samma. Sai wa sha'awa wa su'il qada, da mummunan ƙaddara, muguwar ƙaddara a rayuwa. Iyalai su mutu duka, dukiya ta ƙone, ka rasa gida, kuma ga ciwo, muguwar ƙaddara da cikawa. Washa matatil ana, Da abin da za ka yi makiya su yi ta murna. Allah ka tsare daga waɗannan abubuwa. Ku duba clip ɗina da kyau, na taɓa sake wannan akan Facebook ɗina. Idan kuka duba za ku ga wannan addu'ar tun kafin a san ma corona za ta zo. A koma ga wannan addu'ar, tana da kyau. To bi ma'ana Allah ba zai taɓa ba wa makiya waɗannan munafukan su ba su abin da suke so gani ya faru da musulmi, Allah ba zai ba su nasara ba, sai dan wannan ya ƙara sanya musu baƙin ciki. Wato Allah ya barka cikin tunani da baƙin ciki da rashin kwanciyar hankali, jininka na hawa. Wannan shine azaba ta farko da Allah zai wa munafukai a duniya. Azaba ta biyu ita ce idan an zo yaƙi a kashe su a duniya. Azaban baƙin ciki, musulmai suna cin nasara kullum. Azaba ta biyu, in an zo yaƙi waɗannan kafiran, Allah ka ranar da za a yi yaƙi a gama da su, a halaka su, a sassare su, a sossoke su da masu, a sassare su da takuba. Kaga wata azaba ce kuma. To su ne azaba guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ce zai musu a nan duniya. Sanu azibuhum marrataini, za mu musu azaba sau biyu in ji Allah, azaban baƙin ciki da ƙunci da hawan jini da heart attack, wato bugawan zuciya, saboda ba su ga musulmai sun ƙasƙanta, ba su ga downfall ɗin musulmi da musulunci ba. Sannan a zo kuma wata rana a zo a yaƙi, Allah fallasa su, a kakkashe su, a sassare su, a kama su a matsayin bayi da su da matansu da 'ya'yansu. Kaga azaba ta biyu kenan. Summa yuradduna ila azabin azim. Sannan bugu da ƙari, idan suka mutu, Allah ya mai da su kuma zuwa ga wata azaba mafi girma da tafi wannan ta ɗaya da ta biyu da suka faru musu a duniya, ita ce wutar jahannama. Allah Ubangiji ya rufa mana asiri. Na'am.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Na'am, a cikin kafiran nan da munafukan nan akwai wa akharuna, akwai waɗansu su i'tarafu bi dhunubihim, sun zo gaban manzon Allah, sun yi confessing, sun tabbatar wa kansu sun yi kuskure, sun tabbatar wa kansu ba su kyauta wa annabin Allah ba, sun tabbatar wa kansu cewa gaskiya da suna zagon ƙasa, da su ake haɗa baki ake makirci. Sun yadda sun aikata wannan kuskuren, sun zo gaban manzon Allah, yanzu sun tuba. I'tarafu bi dhunubihim, sun zo sun yadda da kurakuransu, har su an je yaƙi da su ma sun kashe musulmai, sun yi makircin da an kashe musulmai a wani gu, sun kai hari can, sun kai hari can, sun yi maganan manzon Allah, sun yi ɓatanci ga manzon Allah, sun ce mahaukaci ne, sun ce mawaƙi ne, sun ce abun mai sihiri ne, boka ne. Daga baya sai Allah ya taɓa zukatansu da imanin nan, shi yasa suka zo gaban manzon Allah suka yi confessing, suka yadda cewa da sun yi kuskure, sun yi kafurci, sun yi shirka, sun yi munafurci. Yanzu gaskiya sun zo ne za su miƙa kansu, sun gane gaskiya, suna son su karɓi musulunci. Khalatu amalan salihan, sun gauraya aiki mai kyau, wa akhara sayyi'an, da wani mummuna. To asallahu an yatuba alaihim, yanzu sun zo suna neman tuba a wajen Allah, suna neman a yafe musu, suna neman a afuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi ya neman musu gafarar Allah, a gafarta musu. Allah ce asallahu an yatuba alaihim. Allah Maɗaukakin sarki ce ni kuma ina tabbatarwa ni Allah zan gafarta musu, zan karɓi tubansu, domin inna Allah, lalle shi Allah, ghafurun, mai gafara ne, rahimun, kuma mai rahama ne, mai jin ƙai ne. Na fata.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo wata doka, ita wannan dokan ƙara tsarkakan musulmi take yi, ƙara kankare masa zunubai take yi, ƙara yafe masa kurakuransa take yi, ƙara wanke shi take yi, ƙara haɓaka arzikinsa take yi da bunƙasa arziki. Ta yaya? Sai Allah ya wajabta rukunin zakka, ba da zakka a addinin musulunci. A nan Allah Maɗaukakin sarki sai kira zakka ya kira ta sadaka. To bi ma'ana wannan sai ya nuna akwai sadaka wajiba, akwai sadakatun ghairu wajibatin, akwai sadaka ta wajibi ta tilas, yanda sallah take wajibi, azumi ke wajibi, haji ke wajibi, haka nan ma ita ma wannan sadakar. Mecece sadakar? Ita ce zakka. To Allah ya ce khuz min amwali him, damiri a nan yana nuni ga musulmai kawai. Ya Muhammad, ka ɗauka daga cikin dukiyansu, suwaye? Su musulmai da suka yi imani da kai, ɗebo wani abu daga cikin dukiyansu a matsayin sadaka, bi ma'ana zakka ta wajibi ta tilas. Ciro mai dabbobi a cire cikin dabbobinsa, mai manomi a cire cikin kayan nomansa, amfanin gonansa, mai sana'ar zuma a cire daga zuma, mai dukiya kuɗi a cire daga kuɗinsa. Haka za a yi ta yi. Mai gol, sana'an gol a cire daga gol, a cire daga abinan duka gwalagwalai, duk wani abu urudu tijara, kayan sayarwa, sai a yi valuing ɗinsu a cire. Me manufar ɗaukan zakkar, cire ta daga dukiyansu? Allah ya ce manzo Allah sassan tutahhiruhum, don zakkar ta tsarkake su daga zunubansu. Wato zakkihim, sannan kuma zakkar ta ƙara bunƙasa arzikinsu ya haɓaka. Li'anna ma'anar zakat huwa nama, kunnama, ko kuma tazkiyatun nafs, tsarkake zukata, kamar yadda Allah ya ce qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dasaha. Duk wanda ya karɓi imani ya tsarkake zuciyarsa, to wannan ya rabauta. Kamar yadda Annabi Musa ce wa Fir'auna, hallaka ila an tazakka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Kana sha'awar ya Fir'auna ka tsarkake zuciyarka daga shirka, imani da tauhidi ya mai gurbinta. To wannan shine zai tsarkake zukatansu, ya tsarkake su, ya wanke su, ya ƙara haɓaka dukiyar. Wa salli alaihim, sannan duk wanda ya kawo maka zakkarsa ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idan ya ajiye ta ya baka, kamar addu'a, ka ce Allah maka albarka, Allah ya ƙara arziki, Allah ya haɓaka arziki, Allah ya karɓa maka, Allah ya albarka. Ka riƙa musu addu'a duk wanda ya kawo wannan sadaka, domin inna salataka, addu'o'in nan da kake musu, da fatan alheri da kake musu, da nema musu albarka da kake, sakanun lahum, yana ƙara ƙarfafa musu gwiwa, ya sanya musu natsuwa. Wallahu, shi Allah, sami'un, yana jin abin da suke faɗa, yana jin abin da kai ma kake faɗa lokacin da suka kawo zakar. Alimun, Allah yana sane da abin da ke cikin zuciyan kowa. Ya tabbata a hadisi inda manzon Allah sallallahu shi ma ya kira zakka a matsayin sadaka. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi ya aika Mu'azu binu Jabal zuwa ga Yaman, wakilin shi a Yaman, ya ce innaka ta'ati qauman ahla kitabin falyakun awwala ma tad'uhum ilai shahadatu an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah, fa inhum ata'uka lidhalik fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, fa inhum ata'uka lidhalika fa'alimhum anna Allah aftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim.
Fa inhum ata'uka lidhalika fa iyyaka wa kara'ima amwalihim wattaqi da'watal mazlumi fa innahu laysa bainahu wa bainaha hijabun. Ya Mu'azu, ƙasar Yaman da na tura ka ka zamanto wakili na a can, ƙasar Yaman ɗin nan mutanen da za ka tarar ahalu kitab, Yahudu ne da Nasara, Kiristoci ne da Yahudawa, mutane ne masu ilimi, suna da ilimin alkitab, littattafai. Idan ka je farko ka tallata musu addinin Musulunci. Awwalu ma tad'uhum ilai shahadatu Allah ilaha illallah. Ya zamanto farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine kalman shahada, shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni Muhammadu manzo ne na Allah. Na biyu, idan sun yadda sun amince sun maka biyayya da da'a kan wannan, to ka sanar da su Allah ya wajabta musu khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laila. Allah ya wajabta musu salloli biyar da ake aiwatar da su, waɗansu da rana, waɗansu da daddare. Idan suka maka ɗa'a suka amince suka yadda, to ka sanar da su Allah ya wajabta musu wata sadaka. Kun ga bai ce zakka ba, wanda sadakan nan tu'khazu min aghniyaihim, ana karɓo ta daga masu dukiya daga cikinsu, faturaddu ala fuqara'ihim, a rarraba ta cikin talakawa da suke tare da su. Idan suka yadda suka amince da wannan, to na hane ka kul kul, kada ka yadda wajen cire zakka ka taɓa uwar garke ko dukiyansu mafi tsada, kar ka taɓa wannan, kar ka taɓa wannan. Idan ka taɓa suka maka Allah ya isa, manzo Allah salsala ce ba ruwana. Wattaqi da'awatal mazlum, ku ji tsoron addu'an wanda aka zalunta. Allah ya isan wanda aka zalunta, ku kiyaye shi. Allah ce babu shamaki, babu hijabi tsakanin addu'an wanda aka zalunta da ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ‘yan uwana musulmi masu albarka, a wannan ayan ne za mu dakata da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda lokaci. Masu rubuto tambayoyi ko masu aiko tambayoyi to za su riƙa turowa, suna samun kuma amsoshinsu insha Allahu tabaraka ta'ala. Da wannan ne za mu ce a wuni lafiya, a sha ruwa lafiya. Allah Ubangiji ya muku albarka, Allah ya karɓa muku ibada. Masu ɗaukar nauyin waɗannan ayyuka da ya kawo muku tafsirin, Allah musu albarka, Allah Ubangiji ya haɓaka arzikinsu, Allah Ubangiji ya biya ma kowa buƙatansa ta alkhairi. Marasa lafiya Allah ba su lafiya, masu buƙata na alkhairi Allah biya musu, masu neman tsari daga wani bala'i Allah kare su. Allah ya yi mana wannan bala'i, Allah yarda da shugabanninmu, Allah musu kyakkyawan jagora. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.